NAJA'ATU Muhammad ta sake bullowa tare da bayyana cewar ana kai mata hare-hare, amma kuma wannan ba zai sanya ta fargaba ba. Ta bayyana cewar a tsaye take da kafafunta, babu wata barazana ko wani attack da za a kai mata wanda zai tayar mata da hankali. Hajiya NAJA'ATU Muhammad, wacce 'yan gwagwarmaya ce, ta bayyana cewar tana mayarwa da Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a Najeriya, martani ne kan irin matakansa da shirye-shiryensa na ƙoƙarin ɗaukar mataki a kanta, biyo bayan ta bayyana cewar ba za ta janye kalamanta ba, ba za ta ba da haƙuri ba, kuma ba za ta yi nadama ba kan kalaman da ta ambata da zarge-zarge a kansa. Ta bayyana cewar waɗancan karnukan farautan da yake turowa, kamar yadda ta ambata, to lalle ya kamata su san wace ce ita kafin su yi yunƙurin ma kai mata hari.
I am Naja'atu Muhammad, the founder and chairperson board of trustees for the Northern Star Youth Initiative. There is no retreat, no surrender, no apologies to you, Nuhu Ribadu. I'm speaking in response to the recent threats and intimidation by Nuhu Ribadu using his attack dogs and his lawyer Ahmed Raji and co. Regarding my statement that the then chairman of the EFCC had publicly accused the then governor of Lagos State, Ahmed Bola Tinubu, of being, and I quote, a corrupt government official who will not escape justice. While I acknowledge that Nuhu Ribadu might have forgotten or chosen to retract his comments from the past, I stand by my statement and do not believe an apology is warranted. Apology to whom exactly? To President Tinubu for the earlier comments made by his now National Security Advisor? Or apology to Nuhu Ribadu for his forgetfulness and master-serving mindset? I stand by my original statement and will not be retracting it. My words accurately reflect my views on the matter based on what is already in public domain. And I do not believe an apology or retraction is necessary. I will not compromise my position to appease Ribadu and his attack dogs. I will not retract my statement, nor will I apologize for speaking the truth as I see it. Nuhu Ribadu, you have issues. As you have threatened, please go straight to court, but nothing will silence me. You must understand that you cannot intimidate me. No one can intimidate me. I live for posterity, not for people like you. I have, over the past 48 hours, received multiple threats, calls informing me that you seek to send your attack dogs on me. It is so unfortunate that your attack dogs need to notify me before arresting me. If this is the new standard of operations of your attack dogs, Nigerians must stop wondering why known terrorists and bandits continue to evade arrest while truth sayers and patriots are being oppressed, detained, and threatened. Finally, I have just received reliable information that there is an existing attempt to subvert the judiciary for further intimidation, to force me into retracting my statement. Nuhu Ribadu, you have failed. You have failed the nation. You have failed your voice. You have failed yourself. I refuse to be intimidated. I will continue to tell the truth as I understand it. And let me tell you that no amount of intimidation, no prison on earth is NAJA'ATU afraid of. The only prison that I fear of is the prison that we will all go into. That is our graves. But even that, I have no fear because I live in harmony with my Creator. So Nuhu Ribadu, do your worst. The worst is best for me. I stand by what I say. I will continue to say it. I don't care what you think or what you do.
NAJA'ATU Muhammad kenan cikin faifan bidiyon da muka hanga a wannan rana ta ranar Juma'a, inda kamar yadda kuka ji tana bayyana cewar ta tsaya akan original statement ɗinta da ta yi tun da farko akan zarginta da ta bayyana akan Nuhu Ribadu. Ta kuma ƙara da bayyana cewar ya yi kaɗan ya yi tsararo, ita ba mace ce da za a ringa yi wa barazana ba, babu wanda zai iya mata barazana domin babu wata kotu a duk duniya da ita take fargaba a kanta, kuma tana nan akan bakarta. She stand by her original statement as she said. Duka wannan kalamai, kamar yadda kuka ji ta ambata da waɗannan martani, sun biyo bayan jan kunne da kuma ba da kwanaki akalla ƙwaya 7 da mai baiwa shugaban ƙasa shawara ya bata kan cewar ya bata waɗannan kwanaki ta fito ta janye kalamanta da zarge-zargen da ta ambata a kansa, wanda kalaman tun da farko aka jiyo Hajiya NAJA'ATU Muhammad tana bayyana cewar Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara a halin yanzu, lokacin da yake kan shugabancin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato EFCC, ya bayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗaya daga cikin jerin mutanen ɗaya zargin suna da laifuka, inda kuma a yanzu shine ɗan gaba-gaba a wannan gwamnati, kamar yadda ta yi zargi a cikin fayafayen bidiyon da ya fita nata. Wannan ya sanya Nuhu Ribadu ya fito tare da bata waɗannan kwanaki ta janye kalamanta ta kuma fito ta ba da haƙuri. Da yanzu haka ta yi martani na farko, ta kuma zuwa ta yi martani na biyu, wanda wannan ta bayyana cewar har ma ana yunƙurin kai mata hari, amma fa ba a san wace ce ita ba. Domin hari ko wani razani Sam ba zai yi tasiri a kanta ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.